أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار، وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأقياس. وبعد، أول واجب لنا تزوي إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو الإله في السماء والإله في الأرض، وهو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالعلم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، والأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه الزمان ولا مكان، هو محيط بكل شيء. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول بلسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. فمن علامات الإيمان أن تحب لأخيك ما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله. ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, to fa kullan, kowane ɗaya, wannan tanwini iwala an ismin ko wa kullu wahidin, kowane ɗaya min al-mazkurin daga cikin daga abin nan waɗanda aka ambata ɗaya ɗaya ɗaya, akazna bi zanbihi, mun riƙe shi, mun damƙe shi, amma bi zanbihi, bi sababi zanbihi, saboda dalilin zunubin shi. Wannan saboda falalar Allah da Allah karimi ne, sai zan bai riƙon ɗai daga cikin wato mahalukai ne sai dalilin, sai da laifi. Allah da zai kama duk gaba ɗaya bayu ne yayi yadda duk yake so da su, ta babu zalunci. Amma saboda wato ya ka falalatai, sai zan ba zai azabtar da bawa ba daga cikin bayu ne sai saboda dalili. Dalilin haka sai ya aiko manzanni saboda adalcin Allah. Bayan manzanni sun wuce, sai kuma ya koma ya kama ya ka aiko auliya ɗinsu. Shine duk hamilu sirri Allah ya aiko shi, don saboda Allah bai zalunci. Duk wanda ya zama wato ya ka lalle ya faɗa a cikin kaikin azaba, shine ya ja kai ne. Misali, in wato ka zo ka ce za ka sa tauhidi, ai a cikin alfazu na Qur'ani magana ce ta Allah, akwai abin da ake ce ma kasabu, akwai abin da ake ce mashi amalu. To duk waɗannan aiki ne na karku. Kasabu ba aiki ba ne na Allah, amalu ba aiki ba ne na Allah, ya danganci wato ya kai abin da ya shahi bayu. Da gani. Ahlakahumullahu, Allah ya halaka su, in Shehu Ibrahim ya ce bi zunubihim, amma saboda zunubinsu, wai mana bi sababi zunubihim, saboda dalilin zunubinsu. Su kau waɗanda ya zan Allah bai halaka su ba saboda sun bi wato ya kame bayu ne sawu da ƙafa, abinda Allah ya umarce su su suka bi. Fa minhum, daga cikin su akwai man arsalna alaihi hasiban, akwai wani wanda muka sako tsakon kwani alaihi bisa gare shi, shine ya ce rihan, iska, asifatun, wadda ta zama mai ƙarhi, hasaba'u, tsankon kwani ya tabbata fiha a cikin wannan iskar, ka qawmu Ludin, kamar jama'a Ludu. Ba don komai ba ne, lima khalafatihim rusulihim. Wa minhum, daga cikin su akwai marwan nan da aka zata husayhatu, wadda hargowa shine tsawa ta zan ta riƙe su, kasabot tankau wato samudawa, lima khalafatihim wato rusulihim. Wa minhum, daga cikin su akwai man khasabna bihi al-ard, wanda muka lumar da ƙasa da shi, ƙasar ta wato ya ka ta luce da shi, yana ce yana ta sai habbis a yanzu, ka ƙarun, kamar irin ƙaruna. Wa minhum, daga cikin su akwai man agaraqana, akwai wanda muka lumar da shi a cikin ruwa, kamar irin jama'ar Nuhu, kamar irin jama'a wato Fir'auna, fil bahri, a cikin ruwa, ka qawm Nuhin wa Fir'auna wa qawmuhu, da duk mutane ne waɗanda suna daga ciki. Sai mu diba mu lura mu natsu, shin waɗannan da Allah ya yi musu haka akan musabbabin me Allah ya musu haka? Saboda da dalilin wato ya ka saba ma abinda ake ce ma saba mukhalafatu, abinda ake cewa sabawa irin wannan mukhalafa ta rashin abinda manzanninsu suka umurne su da shi ba su bi ba. To wannan shi ake cewa sabawa. To da ya zan wato zamanin manzanni ya wuce, duk kowane ƙarni ana aiko wato ya kame hamilu sirri. Shi ma dalilin saba ma hamilu sirri, su ma haka za su bi bayan waɗancan, abin da ya samu waɗancan su zai same su. To duk waɗannan sai ce ma kana Allahu li yuzlimuhum, Allah bai zama to da zalunta su ba, shi ma fa'ala bihim, a cikin irin abin da Allah ya aikata da su, bi an yal'a, shine ya azza al'uqubata, azaba, fi gairi wato muri'iha, a wani bigirinta sai dai ga bigirinta. To shi ne kai Shehu Ibrahim ya ce birtika bi zambi fa yu'azzibuhum, wato ya ka bi gairi zambi, ya zan Allah ya azabtar da su ba tare da laihi ba. Shine wato ya kai ya zan da azza azaba wai ba ga mahallinta ba sai a cikin mahallinta. Me mahallin nata? Shine saba mu umarnin wato manzanni, shine saba mu umarnin wato ya ka hamilu sirri. Manzo in Allah ya aiko shi, za a game da labarin shi, labarin shi zai game da ƙasa. To Allah ya riga ya yanke hujja gare ka. Haka hamilu sirri in Allah ya aiko shi, labarin shi duk zai game duniya kaf. Kuma an lizumta ma ka neme shi kai kanka, mai nesa yake ko kusa da kai yake, ko ina yake a cikin naka zamani. Cewa kai kwance baka san da shi ba, wai baka neme shi ba, ba hujja bace. Walakin da gare kanu anfusum, sun zama kawuna su kawai, yazlimuna, suke zalunta. Ana sanin zaluntar da suke yi bistimrarihim, da zartuwarsu da dogewarsu. To birtikabi zambi, wai mana bistimrarihim ala irtikabi zambi, saboda dogewarsu akan hayewar zunubi. Menene zunubin? Huwa to min anwa'il kufr wal ma'asi.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما تدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
To masalul ladzina ittakazu min dunillahi awliya ka masalul ankabuti ittakhadhat baitan wa inna awhana albuyuti labaytul ankabut. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa masalul ladzina, kwatanci waɗannan, ittakazu da suka riki, min dunillahi wannan Allah, suka saki Allah sai suka riki auliya, suka riki gumaka. To wannan auliya wato ya ka duk dai Allah. To riƙon wani Allah iyaka martaba shi iyaka daban-daban ne. Su mutane sun kasu iyaka daban-daban. Akwai amawa, akwai hasawa, akwai khasatul khasati. To kuma kowane iyaka lalle ga tahiyya ta yana iya kauce ma hanya. To sai Allah yana kawo wato iyaka misali. Akwai ma kwatancin akwai kahurai. To da ya ce masalul ladzina ittakazu min dunillahi awliya, kwatancin waɗannan da suka riƙe wani Allah auliya su ne iyaka gumaka, ko suka riƙe su su ne masoya da gare su. Kamar yadda shi Shehu Ibrahim ya fasata ne abin da ake nufi auliya a sanaman su ne gumaka. To a sanaman ɗin nan kakka zo ka ce a sai ku fara ke riƙon a sanamu. Duk musulmai akwai masu riƙon a sanamu. Idan ba an tace maka ba, an rarraye maka, an nuna ma ga abin da ake ce ma gunki, ba ka iya idrake shi ka ce wannan iyaka a sanamu ne. To ashe ayan nan in ka kwantar da hankali a wannan wuri tana yin ishara ga abu uku. Akwai ama waɗanda yake martabar su ya kai musulmai ne, jahilai ne, su dai sun shagaltu suna yin ibada akan aman al'ada yadda suka samu uwayensu, kuma suna yin ibada su akan ɗabi'atu. To ita ta irin gumakan da suke riƙawa shi ko fanni ne daban. Ashe nan wurin aya tana maka iyaka nuni, tana yin ishara wato akan dukkan nafsu, ita nafsun nan wadda ta zan sai ta zan ta riƙe ita kaza hawa, sai ta riƙe wato iyaka hawa wa hubbud duniya, ta riƙe hubbud duniya, wa shaitan, sai ta riƙe wato iyaka shaitan. To riƙon wannan da ta riƙa, waɗannan su ne iyaka goma kanata, kuma sannan su ne auliya'u wato iyaka gare ta. To da in aka zo aka yi tashbihi, za a kawo adatu tashbihi, za a kawo za a kawo mushabbahu, za a kawo mushabbahun bihi, za a hitar da wajhu shabahi. To amma in ana karatu ba dole ba ne iyaka sai ka kama hitar da wannan wato alatu tashbihi, ka kawo wato mushabbahu, ka kawo mushabbahun bihi. A abin da ake nihi ka hitar da to ya kame wajhu shabahi shine mai amfani. Da aka kawo su aka ce kamar salal Ankabut, kamar irin kwatancin gizo-gizo suke su waɗannan. Don nafsu wadda ta zan ta riƙi wato hawa shine auliya a gare ta, ko ta riƙi hubbud duniya, ko ta riƙi shaiɗan. Sai aka ce kamar sallar Ankabut, kamar kwatancin wato ankabutu ne. To ina ne wajen shabahi wato ya kame zai hita ga wannan muhallin ya kasha? Shine ya ce ibadatul ausani shine bautar gumaka, shine riƙa hawa, bauta ma hawa, son duniya shine bauta ma son duniya, bauta ma duniya, shaiɗan bin shaiɗan. Laysa fiha naf'un, shi yana shi aka laysa fiha, da ya kawo fiha sai ce ai naf'un yurja, babu wani amfani wanda ake auna da wajen bautar din hawa din, da bautar duniyar, da bautar shaiɗan, da bin shaiɗan. Ba wani abu wato ya da ake mi ƙauna gare shi wajen na samun amfani ga waɗannan. Sai ce kamar sannan an kabuta kamar kwatancin gizo-gizo ita ka baitan da ta zan ta riƙe ɗaki da nafsu hadun kanta ta wi ilaihi, wanda za ta taro kanta zuwa gare shi. To wani hushabahi inda wato abin da Allah yake nufi a nan, duk nafsu wadda ta zan ta riƙe hawa, ta riƙe wato duniya, ta riƙe wato ya kashe ɗan wanda ta zan shi take bi, bata riƙe ba annabi guda ba daga cikin annabawa, bata riƙe waliyi guda ba daga cikin wato ya kawo auliya ƙulla, sai ta zama wato ta koma gocin ya ka da'ira. To shi gizo-gizo yana da ɗaki, Ɗakin shi idan ya zo yana ta tahiya, yana ta tahiya, yana ta faɗaɗa shi, yana ta faɗaɗa shi, yana tahiya. In ya tahiya, ya tahiya, sai ɗemuwa ta kama gizo-gizo. In ta kama gizo-gizo sai ya rasa inda za shi. Daga nan sai ɗakin sai ya koma sijunu gare shi. In ɗakin ya koma sijunu gare shi, sannan kuma sai ta koma mari kuma gare shi ga ƙahu ne. Daga nan ɗakin nan nashi ya zama kurkuku gare shi, ya tsare shi, ba inda zai hita. Kuma sannan saƙar tashi sai ta koma mari gare shi, sai ta riƙe ƙahon shi. In ta riƙe ƙahon shi sai zan ba inda zai tahi, ga kuma ƙahon shi an riƙe kamar an sa mai mari. Daga nan wato ya ka sai ya saurari mutuwa ɗai, sai ya halaka. Shin sa da sai ka zo ka ishi gizo-gizo ya mutu, sai ka zo ka ishi fata tai, sai ka ishi gawa tai, ya salwanta. To abin da Allah yake so ne iyaka a gane, wanda ya riƙi wato hawa shine abin bi ne, ya riƙi duniya ita ce wato ya kame abin bi shi, shaiɗan kuma wato ya ka shi ke bi. Sai ya zan waɗannan sun koma wato ya ka sujunu gare shi, sai ya zan waɗannan sun koma ƙaidi na mari gare shi, sai ya zan ba inda za shi, bai san komai ba, ya tsaya cikin duhun hawa, ya tsaya cikin duhun duniya, ya tsaya cikin wato duhun bin shaiɗan, ba inda za shi. Kamar yadda gizo-gizo ɗin can ɗakin shi ya koma sujunu gare shi, kuma ɗakin shi ya koma mari gare shi, daga nan sai mutuwa. To shi kuma daga nan sai hawan nan ya kashe shi, sai duniyar nan ta kashe shi, sai bin shaiɗan ya ƙare cikin bin shaiɗan, ba inda za shi. Wannan shine iyaka wajen shabahi iyaka mai da ya nuna. Kuma ya nuna daga ciki wato iyaka har yanzu tashbihi na biyu, duk waɗanda ake aiko musu da ba annabi zamaninsu, duk wanda hamilu sirri ke bayyana ga zamaninsu, za a same su sai sun je bin annabi, sai a sami wato wani sai zo ya soke musu annabi. Za a same su sai sun je bin wato hamilu sirri, sai wani ya soke musu wannan hamilu sirri. To shi ma haka yake, duk wanda ya zan ya bi wani shaiɗani can wanda ya soke mai wannan ba annabin, duk wanda ya bi wani shaiɗani can wanda ya soke mashi hamilu sirri, to haka shi ma ne kamar wato ya kai shi ma ittikazal hawa, ya riƙi wato ya ka hawa, shi ne sai haibi wancan. Wa duniya kuma haka ne ya riƙi duniya, wa shaitani ya riƙi shaiɗan, sai ya riƙe su auliya a waɗannan su ne masoya, su ne abin bi. To shi ma misali ne ya kaza a duk da aya tana ishara ga waɗannan. Haka yake kamar wanda ya zan sujjina, ya zan an sujjinantar da shi bisa la'ilin lalali, da sala'il wato na lalalu wal igwa'i, da kuma wato aka igwa'u wa galalu da kuma kukumai. Amma wannan ala ɗariƙata shawata akan hanyar iyaka sha'awoyi, hanyar sha'awoyi kawai iyaka bi shi, bi wancan maɓannaci, bi wancan maɓannaci, ya soki mai wannan mai albarka, soki mai wannan albarka, ya kai sai bi shi sai ya halaka. To duk wanda ya zan sujjin wato bisa lasilin lalali, akwai yadda za shi yi ta. Haka nan wani igiwa da halaka, in ba ake halaka nan akwai abin da zai yi. Sannan wani a galalu wato iyaka da kuma kukumai wato iyaka na wato halaka, in ba su ba akwai abin da zai aikata. Amma ala ɗariƙa ta shawat, akan hanya ta sha'awoyi sai ya koma can wurin ya yi ta ɓarna, ya yi ta soke-soke, ya yi ta menene. In wani ɗan wato addini ya riƙa, wannan addini zai ta alfahari da shi, ya yi ta girman kai da shi, ya yi ta wato ya kame alfahari da shi, ya yi ta komi, ya yi ta soke inda gaske take. Ba radda zai hita, halaka ta cin mashi. Kamar yadda ka san wancan, to haka yake wanda kamar yadda ka san wannan wanda aka ɗaure da inkoki da sarƙoƙi da ƙunƙumai, ba yadda za shi hita har sai ya halaka. To kamar haka wancan yake. To shine Allah yake son ayi idraki na a gani. Akwai kufaru, su ko kufaru duk wannan aya duk dai tana ishara akan wannan abu. Shine ya ce kamar sallar Ankabut, tankan kwatancin gizo-gizo ne. Ma'ana ittakaza wai tan da ta riki ɗaki li nafsiha dunkanta tawi ilai. Su ko kufaru duk na duniya gaba ɗaya, duk nau'o'an kufaru, Wannan aya tana ishara zuwa gare su. Su ko isharar da take yi gare su, gizo-gizo idan zai azza gida ne, zai azza gida ne babu asali, babu asasi, ma'ana babu bango, shine babu jidaru, babu saƙafu, babu ruhi, haka gidan gizo-gizo yake. Ƙarshen shi tunda ya zo kaga babu asali ƙasa, babu ruhi sama, babu bango, ɗan abu kaɗan sai ture shi gidan. To kahuri duk wato shu'unul kafir ya azza su wato ya kama bigere asalin, babu asali, duk shu'uni ɗin shi. Sannan kuma duk al'amarin wato ya ka kahuri, wato ya ka ya azza shi, wato ya ka shi ma bila asasin, duk babu asasi. Kaga cikin ɗemuwa yake nan cikin duniya, yana ganin abin da wato ya kai da zaza gare shi, yana ganin kamar shi ne makasadi. Yana zuwa abin da yake hange kawai sai cimma Allah. Shi ne wanda Allah ya cewa kasara bin biqi'atin, wanda ya hasabuhu zam'anu ma'an. To shi ne wanda Allah yake shi wannan. To duk wannan ayan nan tana ishara ga waɗannan wurin. To shi ne Shehu ya ce shi ɗakin gizo-gizo la ya dafa uharran anhu, bai tunkuɗe wato ya ka zahin rana gaba da shi, wala ya dafa bardan anhu. To kazalika ala asanamu, haka jimlata asanamu, duk wanda ya zan ya riƙe su, abin da ake ce mahu asanamu, kakkazanci wanda ya azza ɗan abu yana bauta mai, wannan shi ake ce ma shirkun jaliyu. Duk wanda ya zan yana yin abu wato ya ka dun da biɗayyar da mutane, ko dun biɗar zuhuri, ko dun biɗar wato ishrafi, dun dai mutane su fahimci shi ya san abin ko wani abu ko yadda su, duk waɗannan mutanen rugunan gumaka ne. To su waɗannan mutanen da yake bauta, yake yin bauta don su, la tanfa'u abidiha, ba ta amfanin mai bauta musu. Allah shi kaɗai ke amfanar da kai. A jara mu kasa gaba, ko duk mutane kake, shirkun a garalu kake, kowane irin shirka kake. Wala talurru man lam ya'budha, ba ta iya cutar da wannan da wanda bai bauta mata ba. Amma lalle Allah shi ke amfaninka a nan duniya. To ya kai shi Allah shi ya kawo falalatai ta rahamatai, ka bauta mai ko baka bauta mai ba, tabbas shi zai amfanar da kai anan, ka sani ko baka sani ba. In ko ka bauta mai ranar lahira, shi zai amfanar da kai. In ka ƙi bauta mai kuma ranar lahira, shi Allah shi zai cutar da kai, shi yana iya haka. Kuma inna Allah dara Allah ya alamu yana sano mata da una abin nan da kuke bauta min dunihi waninsa, min shay'in, wato ya Kano wani abu mai ashiya daga cikin abubuwa. To Allahu Allah tabaraka ya albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, ya alamu yana sabo yana sanowa anna abida ghairallah, dahir duk mai bauta wani Allah, lan ya abu shay'an, ya Allah ya san bai bauta ma komai ba. Abu ne wanda yake zato wato aka shine aka alhali ba shine ba. Wa huwa shi Allah al-azizu shine buwayayye fi mulkihi, a cikin mulki ne. Saboda ya ka buwayar da ya zama wato shi Allah sai zan yi izzuwan man yasha'u ila hidayatihi. Alhakimu kuma Allah shine gwani fi sun'ihi, a cikin wato aiki ne. Allazi la yala'u shay'an illa fi mahallihi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يأكلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
To tilkal amsalu, waɗancan abubuwa to ya ka alama zakura to abin ambato fil qur'ani, a cikin qur'ani Allah tabaraka ce aka lalle musulunci musulunci ne da rabu halin nasu wanda muke sanya su muna buga su zuwa ga mutane. Su mutanen nan ashe kaga annal kullu dukkan mutane a wannan mushtarikuna fi sama'il amsal, a cikin jeje dukkan misali, tunda Allah ya zo da ya ce lin nasi, wannan je wato ya ka ta jinsi ce, ya haɗa kafiransu da muminansu da annabawansu da Kowa da kowa. Ashe nan wato aya ta nuna iyaka ashe hum mushtarikuna fis sama'il amsal, fis sama'i wato jami'ul amsal, walakin yatafarraquna, sai dai suna rarraba a cikin yadda suke jin misalce misalce iyaka na Allah. Wajtami'una, kuma suna taruwa fi idraki, a cikin ruskuwar misalce misalce na Allah. Kowa yadda yake jin misalin abin da Allah ya buga misali, kowa yadda yake ji daban-daban yadda Allah ke ji da shi. Sannan ko wa fahimiha, da kuma fahimtar su misalce misalcen waɗanda Allah iyaka ke kawowa. Wai da kuna haƙa'iƙiha, suna ruska haƙa'iƙu ɗinta, wa ma'aniha wa asrariha, dukkan su suna ruskatu, amma sai dai jin ya zan daban-daban. Tare da haka shine wato ya kame Allah ke cewa wa ma yaqiluha, duk wannan amsalu amsalu ɗin gaba ɗaya ba wanda ke hankalto su ya ruske su illa al-alimuna billah, sai masana da Allah faqat kawai. Su kaɗai wato ya ka suke hankalta waɗannan. Duk waɗanda ba su zama masana ga Allah ba, iyaka ba su idrakin su. Wannan abin da Allah yake ishara a nan wurin, ulama'u zahiru ba su iya idrakin wato ya kame ayar Qur'ani da amsalu wato ya kana Allah. Su kaula anna uqulahum, domin hankulan su mu'ayyidatun bi anwarul ulumi, wanda aka ƙarfafa ne ya ka bi anwarul ulumi, shine sa suke jin. Sannan wa kullu ilmin, kowane irin ilimi, lam yakun mu'ayyadan bi anwaril ilahiyya, bai zan wanda ya zan aka karfafe shi ba ne amma bi anwarul ilahiyya. Ala kulli halin wato la yadruku wato akami haqa'iquha, bai iya wato ya kan rusko haqa'iquha wa ma'aniha, bai iya rusko wato ma'anoninta, wa asrariha, bai iya rusko wato ya kame halalan an yi durka da ƙa'iquha, balle a ce wai ya ruski iyaka da ƙa'iqu don wato ayi Qur'ani. To shi ne Shehu Ibrahim yake ƙara faɗi, tilkal amsalu laraba halla, wancan musulce musulce ne wanda Allah ya sanya su, amma fa sani wa ma yaqiluha, ba wanda zai hankalto su ya zan ya ruski wato iyaka da ƙa'iquha, wato iyaka da ƙa'iqunta, wa ma'ariha da ma'anoninsu, wa asraruha wa anwaruha, illa al'alimuna billah, sai ne wato ya kawo wato masana da Allah. Su ko masanan nan da Allah, don la'anna uquluhum, don hankula su mu'ayyadatu, wadda aka ƙarfafa ce bi anwarul ulum, sun san wato ya ka anwarul ulum, shi ne sa suke gano su. Amma nan tabaraka ta'ala lam yaqul wa ma ya'lamu, sai bai ce ba wanda ke sanin su ba, bai faɗa ba. Illa al-aqilun, bai ce iyaka ba wanda ke sano waɗannan ba, sai ce hankalta. Don hankali wato iyaka shine me wato iyaka a falalu shay'in. La'annan nasa, duk mutane, mutafawutuna, waɗanda suka masu tsere juna ne. Minhum gairu uqala, daga cikin mutane akwai waɗanda ba masu hankali ba. Wa minhum uqala, daga cikin mutane akwai waɗannan masu hankali ne, sai dai gairu ulama, amma su ba malamai ba ne. Wa minhum al-uqala wa al-ulama, daga cikin mutane akwai waɗanda yake su masu hankali ne, sannan kuma malamai ne. Amma nan malincin da ake nihi wato ya kara alimuna billah, masana da Allah, ba wai a ce aka masana wato ya ka bi ahkamin shari'ati ba, ba su ba. Balle a ce aka arbabul lisani, waɗanda yake sun ɓace sun ɓattat, wato wanda mai daliya yake cewa ya ka tilkal ma'arif la shiqa wa la fisqi yahzi wa la yahdi kasimul muldadi mildadi, wanda sun kare a cikin yaren wato Laraba suke ta mai suna ganin kamar sun je ga komai, sai sun je ga Allah su ga ba su da komai. Wa kullu wato alimin aqilun, duk malami alimin billahi, duk masani ga Allah mai hankali ne. Amma walaysa kullu aqilin aliman, duk mai hankali bai san wato aka masani ba ne da Allah. Ana samun masu hankula, amma duk mai hankali ba masanin Allah ba ne. Ashe fa ala hadha, akan wannan ne In ji Shehu Ibrahim kan shi Allah ƙala ya ce wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Waɗannan misalce-misalce waɗanda Allah yake sanyawa, ba wanda ke iya hankalto su illa al-alimuna billah, sai waɗanda suka zama masana da Allah. Duk wanda ba masana ga Allah ba, wato ya ka ba su irin abin nan, ba su iya hankalto su, ba su iya gane su. To al'alimuna, malaman nan waɗanda ake cewa al'alimuna billahi, waɗanda ake faɗi, wallazina yatadabbaruna su fi ayatillah, kuma su ne waɗanda da suke lura a cikin ayoyin Allah. Lurar da suke a cikin ayoyin Allah, wa yudrikuna, sai kaga suna ruskar da qa'iquha, wato ya ka to zurfafan wato ya kama ma'anoninta. Wa haqa'iquha, suna rusko wato ya ka haqa'iqu ɗin kuma ayoyin. Wa ma'aniha, kuma suna ruska ma'anonin ayoyin. Sannan wa asraruha, suna ruska duk wato asraru ɗinta. In suka ruski wannan, wa yarji'una ila Allah, sai kaga sun koma zuwa ga Allah, to ya kawo yatrukuna wato ya kawo masu walla, suna barin duk abin da ya zan wato ya kawo nan Allah. Sun bar duniya gaba ɗaya, sun kakkaɓe ta wato wa ma fiha, da abin da ke cikin duniya. Sun bar lahira wa ma fiha, da duk abin da ke cikin wato lahira, sun koma iyaka ga Allah. Tabaraka yayi albarka wa ta'ala. A wannan lokaci sai ka gan fayantafi'una anfusahum, suna amfanar da wato iyaka kawunan su, amma saboda iyaka mai abin da suka ruska cikin ayoyin Qur'ani. Wayantafi'una gairihim, sai kaga suna amfanar da waninsu, amma bi khilafi gairihim, kaji sabanin waninsu. Duk waɗanda ba su zama wato alimuna billahi ba, in wato iyaka almisali sun fita lafiya da Qur'ani, ya zan sun kai gaya ikhlasi kadai. In suna yi iyaka don Allah, to wannan duk tare da haka, saboda ba su da alar da za su kece har su kai wato iyaka ga asarar ɗinta, sai dai wato iyaka wannan ya zan aikin lada ɗaya suke yi, sun kai muƙamin ajabu. Amma in ya zan ba a fuskanci Allah ba gaya ikhlasi, sai ya zan duk abin da suke nan, ko dai shirka suke, sabon Allah suke, duk taro da suka yi. In ba a yi da gaske ba, sai ya zan guba yake shatar da mutane. Sai ya zama wato an dibi duk siffofi 300, wato aka da 313, babu guda wadda ke bayyana gare shi, sannan ya hallanta a ce ya kai karanta Qur'ani haita da jama'a. In ba haka ba, guba yake shatar da mutane, ko dai girman kai, ko biɗar zuhuri, ko wato alfaharu, ko ujubu, ko wani mai haɗari ne.
Na'am.
Ako, ni dago?
Na'am.
To, khalaqallahu samawati, Allah ya halicci sammai guda bakwai wal arda, da ƙasai guda bakwai, bil haqqi, to dun gaskiya halicce su, la abasa, ba wai don a ce don wasa ba, muhiqqan. To inna fi zalika, lalle a cikin wancan khalqas samawati wal ard, wato kuma wato a cikin halittar sama bakwai da ƙasa bakwai, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin su, la'ayatan, akwai alama wadda zan da dalalatan ala qudratihi, wadda ke nuna wa akan kudurar Allah. Yanzu ka diba alal misali, ka ga yadda aka rabta wato ya kashi hida ƙasa, ko daga nan dai a ce har akai inda Makka, ko a ce akai inda rana ke hudowa. Shin wannan wanda ya dibi sun wannan abu yana da ƙwarewa, yana da wayo, yana da ƙarfi, yana da ilimi ko bai da shi? Balle wato shi hida ƙasa duk gaba ɗaya. Ka je ka diba irin yadda aka shinhiɗa teku. Shin wanda ya shinhiɗa teku ne yana da iko, yana da ƙwarewa, yana da mai ko bai da mai? Ka je ka diba iyaka yadda aka kawo wannan ruwa ta sama, har yanzu ba a taɓa cewa iyaka a zo da ruwa ya bani wurin ya cage. Shin yana da ƙwarewa ko yana da me? Ka nuna ta iyaka ka gane ƙudurar Allah. Lil mu'minina, ta zuwa ga mu'minai. To khusu bi zikri, an ambaci mu'minai da ambato, ba a ce lin nasu ba. To me yasa Allah bai ce iyaka da lin nasu ba? Bai sai ya ce iyaka amma wato iyaka lil mu'minin. La'annahum, don su mu'minai, al-muntafi'un, su ne masu amfanuwa biha, wato iyaka da ita wannan, da ita waɗannan ayoyin, fil imani, a cikin gaskanta wato iyaka da ita. Kuma wani annahum, domin su kun yanzuruna bi nurillah, don su mu'minai wato suna yin dibi bi nurillahi, da nuri na Allah suke dibi. La'annan nura la yura, domin wato shi haske wato la yura, ba a ganin shi, ko la Bai ganin shi ko la yura illa bin nuri, sai da haske ake ganin shi. Ashe wa man lam yaj'al Allahu lahu nurun falaysa lahu nur. Duk wanda Allah bai sa haske gare shi bai iyaka ko haske bai ba shi gare shi. Saboda haka sai Allah ya fitar da wato iyaka ji musulmai, domin ganin ayoyin sama, a ce sama bakwai sun zan aya wadda za a gane ƙudurar Allah, za a gane wahadaniyar Allah, a ce kuma wato iyaka da abin da ke cikinsu, har kai halittar ka ga a ce ka dibi kanka ka gane Allah. Diba wannan lalle idan baka da nuri ba za ka iya idrakin wani abin ba. Sai da sai ya ce ya kalil mu'minin. A sani ho ya ce lil mu'minin la'annahum yanzuruna bi nurillah. Dun su suna dibi ne wato ya kame bi nurillah, shine sa Allah ya ce su ɗai ke iya gane haka. La'annan nura la yura illa bi nuri. Don haske ba a ganin shi sai da nuri. Sama bakwai nuri ne, ƙasa bakwai nuri ne, abin da ke cikinsu duk nuri ne, amma lallai ba wanda zai idrake shi illa wato ya kamar lahu annur, sai wanda wato ya kan nur. Shine shi ya kan la'annan nura la yura, wato ya ka ba ganin shi sai da haske. To tun da kawai keɓance wato ya kawo waɗanda ba mummunai ba, shine aka gane iyaka ashe wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran, wato aka duk wanda Allah bai sa haske gare shi ba, shi ko ba yadda za a samu haske gare shi. Shine duk amawa da duk wanda bai kai makamin mumini ba. To muminin nan da ake faɗe shi ana nuhin arifi, masanin Allah, mai tahiya cikin Allah, shi ake nuhi da mumini anan. Su kaɗai za su iya diba iyaka sama bakwai da ƙasa bakwai da abin da ke cikin su, su gane lalle wato iyaka ƙudurar Allah. Kuma wannan huku sani iyaka ba a kai ga tauhidi ba, balle a ce an fara kai ga ma'arifa. Ba tauhidi ba ne. Don wato iyaka ka gano wato iyaka mai abu, ka gane Allah cikin waɗannan abubuwa. Ba wai a ce shine iyaka kuma sanin Allah ba. Bi khilafil kafirin, ka sabanin wata kafirai nan ba ana nihin wato ya kawo da duk jimlar musulmi ba a ce suke gane aya Allah. Ka sabanin wato ya kawo kafirai, waɗannan waɗanda suke butulcewa ga dukkan wato ya ka abin da Allah ya aiko musu. To ayatullah, ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala, law azumat, ko da ta yawaita, la ta'azumu indal mu'minin, ba ta girmama nan ga mu'minai. Su ne arifai, masana Allah, masu sirri a cikin Allah. Ba ta yin girma. Wa humu, su ne almuntafi'una, masu amfanuwa biha da waɗannan abin, domin cikin wannan abin suke ta ƙara iyaka sirri, kuma ta nan ne iyaka suke ta ƙara gane Allah, suna tafiya cikin shi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Wa utul ma uhiya ilayka, ya kai wato Muhammad, ka karanta abin da aka aiko shi zuwa gare ka. In ka ji an kawo lamiri ga ar-rasulu, ya kawo to mu ake nihi. To mana mu yi ta karanta, mu yi ta karanta wato ya ka abin da aka wahaye shi zuwa gare mu. Min alkitabi, shine na Qur'ani. Hatta an ta tahaqqaqa wato bi akhlaqihi, har sai ka yi tahaqquqi da ɗabi'o'i ne, sai zan ɗabi'uka akhlaquka akhlaqul Qur'an. To yayi ta karatun Qur'ani, yayi ta karatun Qur'ani, har a hankali a hankali wato ya kame shi Qur'ani ya fashe, ka san asrar ɗin shi, ka san komai nashi, har kai tahaqquqi gare shi. Shine na Allah yake ya kame kiran mu zuwa gare shi. Ashe in ba mu kama karatun Qur'ani ba har mun kai haka, to lalle wato shi ko Qur'ani bai zama mai amfani gare mu ba. Ba wai a ce shi Qur'ani ba, a ce ka san zahiri ne, zahirin shi shine aka kai ta kuɗi gare shi. Duk irin yadda ka san zahiri ne ko Qur'ani ga kanka yake aka wala baka aiki ci wato aka me baka aiki ci aka Qur'ani ba kai nan. Wa aqibis sala, ko sannan ka dawamar da tsayar da sallah, bi arkaniha wa rukuniha Wa jami'u shara'iduha zahiruha wa batinuha. In kai haka, inna salata, lalle wannan sallar wadda ka tsayar da ita haka, to tanha anil fasha. Wannan lokaci tana hana ga dukkan wato fashawo, dukkan wato aiki waɗanda suka zan wato ya kai miyagun aiki, tana hana ka su. To amma hakikanin alfasha huwa iltifatu ila duniya. In ka dawamar da tsayar da duniya da sallah akan haka, to za ta hana ka kawai zuwa ga duniya. Wal munkar, za ta hana ka dukkan wato munkarin abu, wato ya kama to shar'an. Ma'ana abinda ake ce munkarin abu, ɗalbu gairullah, biɗa wani Allah. In ka dawwamar da sallah, za ta hana ka biɗa wani Allah. Baka da abin biɗa iyaka in sai dai Allah shar'an. Ay min sha'ana hazalika, wato daga lamarinta wannan abin ta hana ka wato ga wawaya zuwa ga duniya, ta hana ka ga biɗan wani Allah. Ma damar mar'u fiha, muddan wato mutum ya dawo a cikin ta. Amma duk tare da haka, wala zikrullahi akbar. A sani wato ya ka lalle ambaton Allah shine akbaru min gairihi, mahi girma daga wani ne, mina da'a ga dukkan ibada wadda za ka yi kaf. Kowace irin ibada dai ambaton Allah yahi kowace irin ibada za ka yi. Wallahu, Allah ya alamu ma tasna'un, Allah yana sano abin da duk kuke aikata. Fa yajazikum bihi, Allah yana saka muku da abin da kuke aikata. To Shehu Ibrahim ya ce Allahu Allah tabaraka yayi albarka wa ta'ala ya ɗaukaka, amara bi iqamatus sala. Yayi umarni wato da tsayar da sallah da kuma dawwamar da ita, amma kuma bi rukuniha, sannan wajimi shara'iduha, sannan zahiruha wa batinuha. To wassalatu sallah, alqur'anu qur'ani nassa annaha tanha anil fasha. Qur'ani ya bayyana ya ce wai ita tana hana alfasha. Huwa iltifatul mar'i ila dunya, tana hana shi ya waiwaya ya koma zuwa ga duniya. Wal munkar, tana hana shi ga munkarin abu. Miye munkarin abu? Shine dalbu gairallah, tana hana shi. Shabun, wani saurayi, kana ya zan fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita kiru salatahu, yana kyautatar da sallah tai shi gashi saurayi. Sai dai wala yatruku shay'an min maharimillah, bai barin komi daga wato iyaka abin da Allah ya haramta, illa atahu, sai ya aikata shi. Duk irin abin da Allah ya aikata shi, sai ya aikata wannan abin, kowane irin abu. Daga nan fa ukubira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka labarta ma Annabi, aka ce ya Rasulullah, wani fa gashi duk inda kake majalisi kana wato aka yi tambihi yana nan zaune, amma gashi wato aka duk abin da kake faɗi bai tasiri gare ba, komi aikatawa yake, wajen shan giya, wajen bin mata, menene, in kashe mutum ne, ko menene, da an zo an ce wani mai faƙala Annabi sai ce to ku dakata, kayfa ihsanuhu li salati, ya ihsani yake zuwa ga sallah ina tambayan ku. Ila sai aka ce lahu ga Annabi, huwa muhsinu li salati, to lalle in dai wajen sallah ba a kama shi, ya kai matuƙa ga kyautata sallah. Duk irin yadda mutum ya kai ya kai alal misali, bai kai ga irin sallah ta ba. Qala, sai Annabi ya ce inna salatahu satanhahu, to ku rabu da shi, kar ku ƙara mai wa'azi, gar a ƙara shi mai komi, wato lalle sallar shi wato aka da sanu za ta hana shi an alfasha, ga dukkan fasha. Shi alfasha suna ne na jinsi, duk abin da zaka kawo mai muni iyaka yana cikin fasha. To ba da zamanin dan bayan zamani kaɗan, akala amma kana alai, sai ya tumɓuke duk gabaran abin da ya zangare shi dukkan na alfasha kaf, sai gashi ya bashi. Wasta kama dinahu, sai ya tsaye da addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu, yana cewa mallam tanhahu sallatuhu, duk wanda sallah ta yi bata hana shi ba a nan ta kabil kaba'ir, gabaran haye ba dukkan kaba'iru, duk sallah ta ba hana shi ba, yana iya aikata komai. Min hajatin wato falaysa lillahi, wata buƙata bata zama ga Allah ba fi salati, ga sallatai. Allah bai buƙata komai ga sallatai. Ko ma'ana Allah bai karɓi sallatai ba. In Allah ya karɓi sallatai, aka sallatai za ta hana shi ga aikata komai. Wahidin, mutum guda, min salihin, daga cikin salihan mutane, wa kana indahu zawjatu, mata tana gune salihatin, mata saliha. Irin wadda samun waɗannan matan sai dai in Allah ya rabantar da kai da su. Fasikun, sai aka samu wani fasiki, fata ha sai zo mata. Farawa da ha sai ya nemi wannan matar ta bawan Allah salihin mutum. Annabsa a kanta yana son ya kame ga abin da zai da ita. Faƙalat, sai ta ce lahu gare shi, to na'am, madalla iyaka lalle zan biya maka buƙata, duk abin da kake so gare ni zan biya maka. Walakin da gare hatta taɗi ni shay'an, sai ka bani wani abu ni kuma sannan iyaka zan biya ma bukatarka. Ƙala, sai wannan fasikin ya ce laha gare ta, kullu ma turidina, duk abin da kike nuhi, taɗihi laki, zan ba da shi gare ki, ko me kike so. Saboda iyaka idon shi ya ruhe. Allah ya ƙawata mai ita, shedan ya ƙawata mai ita. Ƙala, sai wannan matar ta ce, sallama a zauji 40 yawmin, ka yi sallah tare da mijina na kwana 40 fakar kawai. In ka kammala sallah bayan mijina na kwana 40, la ta futuka makatubatun, wadda sallah wadda aka wajabta ta farilla ba ta yi maka fauti. Karfa huban shi muddata 40 yawmin, mudda kwana 40. Wa ba da zalika, bayan wannan ka kammala kwanan nan 40, irji ilayya, dawo zuwa gare ni. Farka ma turidu, iyaka duk abin da kake nufi ka samu, ya tabbatar ma. A wani lokaci kai ko iyaka zan biya ma bukatarka. Fashan mara kadiba ba don Allah yayi ba. Duk dai da nihin kawai iyaka je zazzage, wato iyaka dance. Ya zan bai yadda sallah guda ta ya kauti ɓangare ta asuba ta komi bayan salihin nan iyaka duk sallah ake da shi, ya kammala wannan ya je ya biya buƙatar shi, ba don Allah ya nufi ba. Wala zama salih, sai ya zumshi salihin mutum. La ya faruquhu, bai rabuwa da shi lailan wala naharan, bai rabuwa da shi dare da rana. To su mutanen Allah al'ada su ciyar da bayan Allah. Tun da ya je wurin ne ya kani misali sai zanga abinci nan ko da lokaci ana ɗauko a zai da zuciya lailan wani hara. Da niyyar wato ya kai ya kammala wannan abiya mai buƙatar shi. Kullama da halala waqtu tawalla, sadadu wakaci ya shigo sai ya alwala. Wa sallama asali, sai ya salla tare da wannan mutumin ƙwarai da kirki. Fi asana'a tilkal mudda, kwana 20 kawai aka samu. Ta'arradat lahu mar'atu. Allah mar'atu, wannan mata sai ta gito gare shi. Sai ta ce to kwana 20 aka samu. Sai ce to ai ko yanzu iyaka ana iya dan tabawa. Fa qala laha, sai ce ke la hajata li, ba buƙata gare ni fi zalika. Kai ina. Saboda iyaka di ba an karɓi iyaka me. To ka sani musulmi wallahi tallahi cikin hasara yake. In aka ce ga salihin mutum, ga mutumin ƙwarai bai yi tare da shi ba. Babu abin da ya kai wato iyaka zama da mutumin Allah. Balle har a ce wai wato iyaka da misali ga hamilu sirri, makin mutum ya tashi tattare da iyalan shi da komai gida ne. Wato iyaka misali in ya rabu da shi sai dai in ya je mai hidima. Balle wai har shakawa ta kwashe shi inkari ne. To shi ne ya ce inna salata, lallai sallah tanha anil fasha. Sallah tana hanawa daga alfasha. Shi alfasha nan ne sunan duk wani abin da ya zan Allah ya hana kaf, to ya shiga cikin alfasha. Har a kai ƙarshe abin da ake nuhi ya ka alfasha, wawaya ka koma cikin duniya. Wal munkar, kuma lallai wato sallah tana hana munkarin abu. Duk abin da aka wato aka ƙi shi ga shari'a, wato ya ka sallah tana hana shi. Har a kai sallah ta hana ka ɗalbo wato ya kasuwa. Wato ya ka misali, wato ya ka ɗalbo gairullah. Biɗa in ba Allah ba. Wasalatu sallah hiya afalalu, ita ce mafificin ma shari'a Allah tabaraka wa ta'ala. Shehu Ibrahim ya ce sallah ita ce mafificin duk abin da Allah ya shar'anta shi. Kowane irin abu ne wanda shari'a Allah ya shar'anta shi, to sallah ita ce afalalu tabaraka wa ta'ala. Wassalatu min al-islam. A sani shi musulunci wato resh abu ne wanda ya zama wato abubuwa sun tattaru cikin shi. Shi ne ya ce to ita sallah to iyaka tana daga cikin musulunci. Sallah ɓangare ne daga cikin musulunci.
To a sallan nan ga musulunci ya ce wa salatu min al-islam bi manzilatir ra'si, to tana ga masaukin kai min al-jasad, daga jiki. Jumlar musulunci ya ka abu ne mai yawa. To da ka ɗebe wato ya ka sallah, to kamar mutum ne ka ɗebe mai kai, ka ce kana son ya ma amfani, ya yake? To duk irin ibadar da mutum ke yi, Shehu Ibrahim yana nuna ibada banza yake yi in dai wato sallar shi bata tsayu ba da kyau. Kowace irin nau'in ibada ne, wa musuluncin ka bai amfanin ka. Wa awwalu ma yunzaru fihi yawmul qiyama, farkon abin da za a yi bincike, za a diba a cikin ɗan adam, as-salatu, sallah. Daga ɗan adam ya zo, farkon abin da za a bincike shi da takardu ne da komi da komi, sallah. Su masu binciken sallah mala'iku ne masana, waɗanda yake duk abin da ka ɓoye ka tawaye aka suna gano shi ko menene. Duk nan duniya da kake gani, siffarta daidai take da siffar lahira. Kamar a kawo ma iyaka masu bincike ƙwararri, wasu abubuwa kai kai su can, su za ka ji wato sun dibe ka, amma za su kama shi zuwa kayi kaza, kayi kaza. Wala siyama as-salatu fil jama'a, balle sallah a cikin jam'i. Bayan an bincike ka ga sallah, za a bincike ka ga sallah cikin jam'i. Duk wanda ya sake ya bari sallar jam'i tana kucce mashi, ranar lahira ya halaka. Bayan an yi kwalkwalon sallah, an gama binciken sallah, to sai a kawo a dawo binciken ka sallar ka cikin jam'i, sai an samu uzuri na haƙiƙa na shari'a wanda an yadda wannan uzuri da ka bar sallar jam'i, dalilin haka a ƙyale ka. Wanda aka samu ɗan son rai ko bai kai azzara ba, ran lahira ka halaka. Kaga bayan sallah sannan sai kuma sallar cikin jam'i. Wanda yake barin sallar jam'i, wanda ke barin sallar jam'i, gara ɗan fashi da makami da shi, gara wato ya kame ɓarawo da shi, gara wato ya kame luwaɗi da shi, wato duk wato ya kame ɓannan mai luwaɗi ya yi mai kwana mame make ya yi wanda bai, amma yana zuwa sallar jam'i, ya yi wanda bai ya tozartar da sallar jam'i, ya yi mai ci riba, ya yi ɗan caca, duk ɓanna wato wanda bai son zuwa sallar jam'i. To shi ne ce inda salata tanha anil fasha wal munkar wala zikrullahi akbar. To zikrullahi akbar, an ce zikrullahi akbar min gairihi, amma kuma ka ce zikirin Allah shine mafifici ga dukkan wanda ba zikirin Allah ba. Min jami'i ɗati, ga dukkan tare ibada kaf, har sallah an shigar da ita, zikirin Allah ya wuce ta. To ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana ya ce ala adullukum ala to afalala amarukum, shin wai yalla in ji annabi ya ce in shiryatar da ku akan mafificin aikin ku? Kamar wato aka ce eh, manzo Allah shiryatar da mu, in shiryatar da ku wa azkaha, mahi da duwata inda Allah, mahi tsarkakuwarta ga Allah, wanda da an je ga Allah kaf guda Allah ya karɓe ta tabaraka wa ta'ala. Sannan in shiryatar da ku wa khairul lakum min infaqi zahab, in shiryatar da ku ga abin da yake ku kama baya kyauta da dalola da wato yaro yaro, biliyoya biliyoya, tiriliyoya, ku kama kyauta da su, abin da yake wannan. A ce kana mai kuɗi, abin da kake abin nan sai dai ka ba da biliyan 1, ka ba da gina masallatai, ƙaramar kyautar ka ka ba da wato ya kai miliyan 500, kuma naira dubu dubu. In shiryatar da ku ga wannan warwaraki, kuma wato mahifici da wato ya ka ta alheri da ku ta kyauta da naira dubu dubu, ƙaramar kyauta ku ba da wato ya ka miliyan 500. In shiryatar da ku wa khairu lakum, shiryatar da ku mafifici gare ku min an talqul aduwa, akan ku gamu da makiyi, talrabuna da qabahum, kuna bugun wayan su, wa yalrabuna da qabahum, su ma suna to ya ka bugun wayan ku, irin bala'in yaƙi, kuna kashe su suna kashe ku. Wanda ya yi wannan, in shiryatar da ku abin da ya yi wannan. Aka ce eh, annabi faɗa mana wannan menene yi wannan? Ya ce zikrullah tabaraka ta'ala. Abin da ake ni In kai ɗan kasuwa ce, ka ɗungume kayan kasuwanka, dunkular shi ka ba da kyauta, ka koma zero. In kai manomi ne, sai ka tattara abin gona duk gaba ɗaya ka ba da shi, ko ƙwaya guda ka ban mu kanka. In kai makiyayi ne, ka tara garukanka wanda kake kiwo, jimla shi ka ɗauko ka ba da shi. Duk abin da ya yi wannan shine annabi yake ne. To shi annabi ya ce zikrullah tabaraka ta'ala. Annabi ya ce lau ahadu da daidai min mashamin magharibi shamsi, ya taso tun daga inda rana ke faɗawa sai ya kai ila mashriqi har zuwa inda take huduwa, yunfiqu zahaba, yana ta kyauta da daloli da yaro yau, wal fillata, yana ta kyauta da yan naira dubu dubu, ƙaramin kyauta ya ba da miliyan 500, kuma yana ba da kyautar iyaka misali a cikin fi sabilillahi, ba wai iyaka son zuciya ba. Yaminan badawa yake dama, washi malam badawa yake hagu, yana badawa. Wa zahaba ahadun min mashriqi shamsi, ko ɗaya ya tafi tun daga inda rana ke hudowa sai ya kai ila magribiha, ya lurbi saifihi, tun daga inda rana ke hudowa yana ta yaƙi, yana ta yaƙi da takobi ne dama da hagu, lakana afalalu minhuma, da ya zan mafifici daga wannan aiki, man zakara Allah tabaraka ta'ala, wannan da ya ambaci Allah tabaraka ta'ala, to shi ya hisu. Ashe zikirin Allah akwai shi wanda ya kashe. To wala zikirun lahi akbar, ku sani ambatan Allah shine akbar. Idan Shehu Ibrahim ya ce shi za mu bincike mu ƙwarƙwaro mu gano zikirin kowa shi yake wannan duk gaba ɗaya umuman ne ko dai akwai keɓantaccen zikiri. Zikirin lahi akbar, zikirin Allah shi yake girma. Wai kai ɗan adam kai zikiri, a zikirin Allah shi yake girma, ba akwai zikirinka ba. Min kulli ibadatin, ga kowace ibada. To haza at-tawilu, wannan shine iyaka fasara. Yanzu sai Allah ya kai mu iyaka, alƙali ya ce lokaci ya sai Allah ya kai mu iyaka za a je wato iyaka, sannan za mu ji abin da ake ce mu zikiri.